Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, kuma ina barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Daga Wakilanmu, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar daga studiyon mu na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar da jawabin yanayin da ƙasa ke ciki a Majalisar Dokoki, kamar yadda sashe na 67 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya gindaya. Wannan karon jawabin galibi ya ba da haske ne game da muhimman manufofin gwamnati na shekara, tare da bayanin yadda gwamnati ta tsara magance wato matsalolin da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Mahmud Abdulmumin ya haɗa mana rahoto akan jawabin na shugaban ƙasa.
Mr. Speaker, I'm glad to be here in this august house to perform once again one of the most pleasant duties on the calendar of the President of the Republic. That is to give honorable members and the Ghanaian people a message on the state of the nation in fulfillment of Article 67 of the Constitution of the Republic.
Kamar yadda dokan kasa ta tanadi, shugaban ƙasar Ghana zai bayyana a gaban taron majalisar dokoki domin ya yi wa al'umman kasa jawabi akan halin da ƙasar ke a ciki a farkon kowace zaman majalisar dokoki kafin rusa zaman majalisar dokoki bayan kammala aikinta. A sanda yake jawabi a ranar Laruba 8 ga watan Maris na shekara 2023, shugaban ƙasar Ghana ya ce shekaru 30 da suka shuɗe, wannan taron majalisar dokoki ta soma aikinta a farkon wa'adin siyasar jamhuriya ta huɗu, wanda hakan ya tabbatar da komawar ƙasar Ghana zuwa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Ko da yake ana fuskantar matsaloli masu yawa a wancan lokaci, sai dai waɗannan shekaru sun taimaka a wurin tabbatar da tsarin mulkin dimokuraɗiyya zuwa wannan matsayin da a halin yanzu wani dan majalisar dokoki daga ɓangaren marasa rinjaye ne yake jagorantar majalisar dokoki na Ghana. Kuma abin ban sha'awa a nan shine cewa samun damar faɗin albarkacin baki ya kai wani matsayi inda wasu jami'an diflomasiyya daga wasu ƙasashe daban suna shiga a cikin tattauna zartuttuka a gidan majalisar dokoki, inda jami'an diflomasiyyar ƙasar Ghana a wasu ƙasashe daban ba su samu irin wannan damar a ƙasarsu na asali. Abin da ya fi jan hankali a cikin jawabin shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ga al'umma shine zancen rashin magungunan rigakafi a asibitocin ƙasar Ghana. Shugaban kasa ya ce ya damu sosai a kan wannan matsalar rashin magungunan rigakafi, sai dai ya kara da cewa idan wannan matsalar ta ci gaba, za ta janyo cikas a kan tsarin yi wa yara allurar rigakafi a faɗin ƙasar Ghana, wanda aka bayyanar da cewa yana a cikin shirin kiwon lafiya mai samun nasara a faɗin duniya. Kuma yana a cikin burinmu cewa kanda wannan aikin rigakafi ya fuskanci koma baya, inda gwamnati ta ɗauki wasu matakai na tabbatar da cewa ta sayo da karbo waɗannan magungunar a cikin lokaci. Sai dai hukumar kula da lafiya ta ƙasar Ghana ta tsara wani shirin samun yaran da ba yi wa allurar rigakafi ba a yayin da waɗannan magungunar suka iso a ƙasar Ghana. A kan zancen yawon ranto kudade kuma, Shugaba Akufo-Addo ya faɗa karara da cewa gwamnati ta kashe makudan kudade a ayyukan ci gaban ƙasa kamar gina hanyoyin mota da gadodi da makarantu domin koyar da 'ya'yanmu da taimaka musu domin su kasance a cikakken shirin fuskancin rayuwar duniya mai cike da matsaloli. Lura da gagarumin aikin da ya saura wanda ya kamata a gudanar a cikin ƙasar Ghana a fannin gina hanyoyin mota da gadodi da makarantu da samar da kujeru da sauran kayan aiki da ake buƙata a matakan samar da ilimi daban-daban. Har ila yau, la'akari da yawan yara kanana da ya kamata su je makaranta, to amma ba su samu wannan damar ba. Lura da ƙauyuka da garuruwa da ba su da ruwan sha mai tsafta a cikin yankunar ƙasar Ghana.
Shugaba Akufo-Addo ya tabbatar da cewa a cikin tafiye-tafiye na zuwa wasu yankunan ƙasar Ghana, ina jin roƙon al'umma zuwa gwamnati domin ta samar da hanyoyin mota da makarantu da asibitoci. A halin yanzu, a yayin da muke shirin shiga lokacin damana, na so da a ce na gina karin kwatoci fiye da waɗanda muka gina a halin yanzu, kuma na so da a ce muna da isassun kudade domin gudanar da ayyukan raya ƙasa fiye da yadda yake a halin yanzu. A cikin ayyuka da aka fi buƙata da ke a gaban mambobin majalisar dokoki, gina hanyoyin mota shine buƙata mafi yawa a cikin waɗannan tambayoyin a gidan majalisar dokoki, inda kaso mai tsoka na kuɗaɗen da muka ranto za mu gudanar da ayyukan gina hanyoyin mota da su ne. Shugaba Akufo-Addo ya yi wa al'ummar ƙasar Ghana tambaya da cewa, ko dai mu daina gudanar da waɗannan ayyukan gina waɗannan hanyoyin motoci a faɗin ƙasar Ghana ne, wanda al'ummar ƙasar Ghana ke matukan buƙata a halin yanzu.
Mr. Speaker, honorable members, fellow Ghanaians, let us believe in ourselves and in our capacity to overcome the problems that are before us. This is a phase, and with every fiber of my being, I am certain that this too shall pass. We have done it before, and we will do it again. May God bless us all in our homeland Ghana and make her great and strong. Mr. Speaker, I thank you for your attention.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Yayin da yanayin damuna ya fara kankama, wasu mazauna birnin Kumasi da ke yankin Ashanti sun fara kokawa kan illar da ambaliyar ruwa ke yi ga dukiyoyinsu idan an kwarara ruwan sama. Sun yi kira ga gwamnati da ta gina magudanar ruwa, musamman a gefen tituna. Sun yi wannan kira ne bayan an tafka ruwan sama wato kamar da bakin ƙwarya. Hamza Adam ya ziyarci unguwar Sawaba, Ansaru Sunna da ke Kumashi, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
A halin yanzu muna unguwan nan na Sawaba. Sawaba na daga cikin gunduma na Asokore Mampong Municipal Assembly, gunduma mai mafi yawan al'ummar musulmi a nan jihar Ashanti na ƙasar Ghana. Ga nan an shigo lokaci na damana, jiya ma an tafka ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya, abin da ya haifar da hatsarin tarin dukiya na jama'a. Hakan ya sa al'umma na wannan unguwa, waɗanda yanzu hakan kuka kalli bayan haka za ku ga cewa ga alamun ruwa ya ɓarnata dukiyoyi, sa'annan hanyoyi ga baki ɗaya sun lalace. Suna buƙatar da gwamnati ya yi ƙoƙari ya iso musu da hannu na tallafi domin ganin ba su fuskanci matsaloli wadda ake da kyakkyawan zaton za su iya tsananta ba yayin da aka shiga wannan lokaci na damana. Akwai wasu bayin Allah daga nan za mu tattauna da su, ya so mu ji koke-kokensu kan matsaloli da suke fuskanta a wannan matsuguni. Mai gida, ya sunanka?
An kuyi sunana Muhammad.
Muhammad, na san kai dan wannan unguwa ne. Wasu matsaloli ne haka kuke fuskanta a wannan unguwa? Don saboda na ga alamun ruwan jiya ya ɓarnata dukiya, ga yanan unguwa ga baki ɗaya yanayin ya dan sauya ba kamar yadda yake a farko ba.
Eh, ruwan nan dai jiya ya yi damuwa. Don da ruwan nan ya zo nan, shi ba mu san ya zo haka ba, don muna gan kamar unguwanmu ya bushe. Amma akwai wani bridge bayan nan, ruwan ya cika ciki shi ya faso. In ya faso shi ya zo ya tsaya hanyar titi inda ya kamata mutane su bi. In ya cika haka nan kuma yana iya shiga dakunan mutane, babbata kayan mutane, especially plug mutane nan, saboda light na jiya kuma an yi hadari ba yi light off ba. So da plug na ya yi samu yara ya halakar da yaran nan. Don shi muna ba gwamnati hankuri ne ya duba, ya zo ya duba muna gotan mun nan, ya so hanyar mu ya kwanta. Don garin ya yi ƙarfi amma albarkacin shi ya yi muna. Don shi ya duba muna kanan da yi komi ya muna da sauƙi.
Masha Allah, mai gida Malam Muhammad, muna godiya kwarai da gaske. Jama'a, ku biyo mu ku ga yadda wato wannan ruwa na sama ya yi barna daga wannan unguwa. Za ku ga alamun nan ga ruwa, sa'annan kuma ga hanyoyi, ga ma ainihin wato famfo an rufe. Sakamakon bisa yadda jama'a ke faɗa, yana daga cikin dalilai da ya sa aka rufe, don saboda yadda ruwa ke ɓarnata wato dukiyoyi a wannan unguwa gabaki ɗaya. Za mu shiga cikin wannan gida so mu tattauna da al'umma na gidan, ko shin wani irin matsala wannan ruwa ke haifar musu gabaki ɗaya. Na'am, Hajiya, kwan lafiya, ya sunanki?
Alhaji Hamza, sunana Fati Gawo.
Hajiya Fati Gawo, na san ruwa yana muku barna sosai a wannan unguwa.
Kwarai, kwarai, kwarai. Wannan abu ma da kanshi ya sani.
To Hajiya, in ruwan ya zo haka, wani irin illa yake ma kayayyakinku da wajen baccin ku? Da na kaman ga yanan ga ruwa ma nan ga cikin wannan gida ga baki ɗaya ya yi ambaliya.
Wallahi asaran da ya sa mu dai, Allah dai shi ke muna. Amma kaga wancan zuwan shi, katangan ga bayan shi muka gina wan, duka ya zubar wan, duka katangan ga duka ya zube su, ba mu da komi unguwan ga. She kuka. Allah jikan Tanko, Tanko Sabon Zango da suka rasu. Wallahi ya zo na haka, ya zo yana dokan mu, shi da yan American suna magana. Kaga nan duka ya zube ne, duka ya zube ne da har yau ba iya aka gina ba. Mu dai muka ɗan yi dabara muka gina rabi-rabi. Amma to, mu dai mun bar ma Allah kayan mu. Don unguwar mu ba mu da gota, ba mu da tefi, ba mu da abin shara, ga mu mun dogara ga Ubangiji ne. Amma da'iman sha zuwa ce a kawo haka, a kawo haka, a kawo haka. Mun bar ma Allah kayan shi. Watakila albarkacin ku mun shiga cikin wani hidima da jihadi.
Hajiya, ko in kika samu dama kika hadu da manyan jami'ai na gwamnati, wani kira za ki musu domin ganin sun iso sun tallafa muku ta hanya na samar da abubuwan da suka dace domin ganin an shawo kan wannan matsala?
To, wallahi muka gamu da su dai, in Allah ya so ya yarda, za mu yi roko gare su sosai. La'alla Allah ya sa tausayin mu zuciyansu, su muna hidima, su tallafa mana, mu ma mu zama mutane. Dan za kuma ba mutane ba ne, wallahi rabin mutane muke, dan ba mu da komi na al'umma cikin unguwanmu. Sai yanzu mu ba mutane ba ne. Shi yasa Allah tanye ku, mu ma su zo mu tallafa, mu yi roko ko sun taimaka mana, mu ma mu shigo cikin mutane.
Masha Allah. Hajiya, ina godiya sosai. Bari mu zo daga nan mu tattauna da wasu bayin Allah daga nan. Wei deɛ mɛdane me tɛkrɛma kakra na yɛne baako atwetwe nkɔmmɔ. Maame, mepa kyɛw, wo din de sɛn?
Me din de Amamata.
Amamata, na wote Hausa?
Mepa kyɛw, daabi.
Yoo, yɛhu sɛ asɛ hanom nsuo atɔ, ɛhwɛ a nneɛma pii na ɛresɛesɛe yi, ɛna wohu flooding wɔ hanom a, ɛyɛ adeɛ a ɛnsɛ mfata koraa. Wowɔ asɛm bi a wobɛka kyerɛ ɛyɛ aban sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛba no aba abɛboa na yɛahwɛ na nea ɛwɔ sɛ yɛyɛ no ne yɛayɛ na biribiara akɔ nkan de ama mo wɔ ha?
Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. First, na me ha na mete. Nsuo no nti no, yɛntumi ntwe light, yɛntumi mfa light mba hɔ. Nsuo no tɔ a, yɛnda o. Ada no maame wei dan mu na mebɛda. Ɛnyɛ maame wei na gye me ne me nkwadaa mmienu anadwo no a, nka nsuo no nka ɛde yɛn kɔe. Ayɛ ma yɛ dan mu, yɛ nneɛma, yɛ deɛn, ne nyinaa nsuo no. Nti nsuo no deɛ, in fact, ha deɛ ha yɛ. Fence wall na wobɛtu a, nsuo no gyiga na abu no agu fam. Nti ha deɛ, in fact, nsuo no amba mu a, da biara nsuo no fa ha sɛ ɛku nnipa da biara. Nti srɛ na yɛsrɛ aban sɛ ɔmmɛyɛ biribi mfa ho mma yɛn, ɔmmɛboa yɛn, nte saa deɛ a, ɔmo nte asɛm papa.
Yoo, sister, yɛbɛda ase. Jama'a, ita wannan baiwar Allah magana da take yi gaba ɗaya shine wannan ruwa yana ci gaba da ɓarnata musu dukiya sosai. A baya-bayan nan ma da aka tafka ruwan sama tamkar da bakin kwarya ya rusa katanga, haka zalika ita zatin kanta ma ba ta iya tana bacci a cikin wato ɗaki da take, sai in ta sauya wajen bacci ta iso gujin makotanta ta yi bacci. Kuma aka yi ruwa haka kamar yadda kuke kallo, ruwa ma tun riga ya yi ambaliya a cikin gidan, ana rasa rayuka da dai sauransu. Ta ce suna bukatan da gwamnati ne ya yi ƙoƙari ya so ya ɗauki matakai domin ganin an magance wannan matsaloli na ambaliyar ruwa da suke fuskanta a wannan matsuguni. To ga ainihin ɗaya daga cikin jami'ai waɗanda suke wakiltan unguwar Sawaba daga wato gundumar Asokore Mampong Municipal Assembly, Da mu tattauna da shi ya so mu ji ko shin akwai wasu matakai ne da suke ɗauka domin ganin an shawo kan wannan matsala ga baki ɗaya. Ranka daɗe, ko ka faɗi mana sunanka? Na san kai unit committee member ne. Ga nan unguwanku ga baki ɗaya ya yi flooded, bi ma'ana ambaliyan ruwa yana ci gaba da zamo muku wani matsala sosai daga nan. Akwai wasu matakai da kuke ɗauka a matsayinku na masu wakiltan wannan unguwa a gundumar Asokore Mampong Municipal Assembly?
Ok, sunana Musa Alhassan, ni ne unity committee daga Sawaba. To, Hamza, wanga kara dai kullum muna kai musu kara. Mun ce musu kaman batun gotan nan ne, batun gotan nan kawai ke damun mu. In dai an kawo excavator aka tone gotan, ya yi aiki kadan, ya help dai kadan. Don in ba don hakan ga ba dai, wallahi kullum 'yan unguwa dai suna kawo muna problems, kullum suna kawo kara. Karan kuma mun kai musu, mun yi magana har mun gaji, assemblyman mun je mun gaya mai red. Amma still ba mu gan wani abin da suke za su zo su help da ma 'yan unguwa. Ba easy ba, Hamza, yasa abin da ake ciki kenan.
Shi sa ranka ya daɗe, a matsayinka na unit committee member, kai kuma wakili ne na wannan unguwa, ko da ke kana ƙarƙashin assembly member. Me za ka gaya ma al'umma na unguwa, ko da ma ka dan sanyaya musu zukata nan zuwa gaba a samu wani mataki da za a ɗauka domin ganin wannan matsala ya ko da ma ya ɗan rage, ko da ma mukaddara bai kawo ƙarshe ba?
To Hamza, yanzu haka dai in ba dai maybe interview da ka zo ka yi nan dai zai duba su help, because assemblyman dai, ni dai 'yan unguwa dai ina musu magana, ba ranar da ba mu yi magana. Ni da kaina unguwan ga nike. Ni da kaina jiya haka na kasa kwana gida, na fita waje ne. Na je na kwana wurin wani abokina.
Me yasa?
Ni da iyalin, sabida ruwan no. Don ba kullum sun san kamar ni ma unguwan ga nike, ba yanda za a yi. In ba su za su help da kun da kuma kuke fama kuke interview kuna kai magana wurin manya. In ba haka ba dai bai yi. Da yasa yanzu haka dai 'yan unguwa dai ba easy ba ne, Hamza, fushi dai suke ciki.
Na'am, jama'a masu kallon mu, na da kyakkyawan zaton kun ji abin da al'umma na wannan unguwa na Sawaba ke faɗa game da yadda ruwa ke damunsu, musamman a daidai lokacin da aka shiga cikin yanayi na damuna. Bukata suke yi da gwamnati ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya shawo musu kan wannan matsala da suke fuskanta. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Sawaba, gundumar Asokore Mampong, Kumasi, Ghana.
Fastar hotunan shugaban gungun kamfaninnikan Afro Arab, Alhaji Abdulsalam Amadu, ya karaɗe kafafen yaɗa zumunta da wasu layukan unguwannin Nima da Mamobi da ke birnin Accra. Hotunan na nuni da cewa zai tsaya takarar zama ɗan majalisar dokoki a ƙarƙashin tutocin manyan jam'iyyun siyasa biyu na Ghana, wato NPP da NDC. Dalilin waɗanda suka yi waɗannan fastoci shine cewa Alhaji Abdulsalam Amadu ya yi wa al'ummar waɗannan unguwanni ayyuka fiye da ɗan majalisar gundumar. Mahmud Abdulmumin na ɗauke da cikon rahoton.
Wasu gungun matasar unguwar Nima da ke a mazabar Ayawaso ta Arewa na yankin Greater Accra sun taru a kan titi, inda suka sanya rigar T-shirt ɗauke da hoton shugaban rukunin kamfanin Afro Arab, wato Alhaji Abdulsalam Amadu, da kira a gare shi da ya zo ya tsaya takarar neman wakilcin kujerar majalisar dokoki a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC. A ɗaya ɓangaren kuma har ila yau, wasu matasa na reshen ƙungiyar jam'iyyar NPP mai mulki na mazabar Ayawaso ta Arewa sun yi kira ga Ambasada Alhaji Abdulsalam Amadu da ya fito ya shiga takarar neman kujerar majalisar dokoki, sabili da shi kadai ne zai iya kada dan majalisar dokoki na wannan mazabar. Sai dai babban dalilin da ya janyo gungun matasa na manyan jam'iyyun siyasa guda biyu na ƙasar Ghana suke kira ga Alhaji Abdulsalam na tsayawa takara shi ne cewa ya gudanar da wasu ayyukan ci gaba a wannan mazabar fiye da wanda dan majalisar dokokin wannan mazabar ya yi.
Alal misali, Alhaji Abdulsalam ya taimaka a fannin ƙarfafa matasa da samar da ilimi da samar da aikin yi da sauransu. Sai dai ayar tambaya a nan shi ne cewa, da menene dalilin da ya janyo matasa ke neman Alhaji Abdulsalam ya zo ya tsaya takarar neman kujerar majalisar dokoki a wannan lokacin? Sashen labarai na Gaskiya Plus ta je ofishin shugaban rukunin kamfanin Afro Arab domin ji daga bakinsa, inda ya yi bayani kamar haka.
Na farko, ina yi ma jama'a duka sallama. Gaskiya posters na ya fito na NDC, na NPP. Da ni da kaina da na gani, raina ya bata. Amma cikin komi mu doke shi kamar akwai albarka, akwai darasi. Ka doke shi. Whatever happen in life, ka duba shi in angles ga, it's either a blessing or a lesson. To, ya fito gani na NDC, gani na NDC. To, shi mu ce alhamdulillah, albarka ne. Inda ya zo ya kai inda kowa na son ka, shi ka ce alhamdulillah. Jama'a Ayawaso North duka ina gaida su, da zangon da ke Ghana duka baki daya. Abin da aka ganin nan ba kamar na shiga siyasa ba ne. Duk wanda ya san ni duka ya san kamar ni dan kasuwa ne, kuma ni ina nan ina taimakon al'ummar musulmai. Shine ni businessman ne, kuma ni philanthropist ne. Wanda ya san ni duka, ko wanda ni da shi muka samu lokaci muka yi fira, that is where my focus is. Kuma ina da kishi na zango sosai. I'm very proud, ina jin daɗi kamar an haife ni na tashi zango. Shi yasa yau maganganun da ke tafiya, in wani ya gani yau, ya duba ni kan ni dan kasuwa ne, kuma ni ina taimakon jama'a. Shine a businessman, kuma ni philanthropist ne.
Wani darasi ka doki bayan ka gan wanga posters da jami'ai biyu suka manna a cikin titunan Nima?
NDC, NPP, duka nawa ne. Me yasa na ce duka nawa ne? Tun bisa NDC, alkasa, bisa alkasa. Wallahi ban da problem da kowa. Shugaban kasa, tsofon shugaban kasa, His Excellency John Dramani Mahama. Anytime in ana fira, in zance na ya zo aka ce Abdulsalam, Alhaji Salam, Afro Arab, Chairman, Ambassador, shi ce, "Wa ke ga?" Amma aka ce Afro Arab, shi ce, "Aha, shi Afro Arab ya sani." Ka gani, mi kenan? Meaning zango muka tashi, ka iya ka create brand ya ke wani wuri, al shugaban kasa ma in ya ji sunanka, ya san ke waye ne. Shi ka ce mi, alhamdulillah. Haka in ka zo ta nan ga kuma, His Excellency Vice President Dr. Mahmoud Bawumia, 2019 da aka revoke license microfinance, wallahi, inda ya gamu da ni ya kan gaishe ni, "Congratulations, you are doing well, you are doing well." Baka ce alhamdulillah. Da zancen ga ya tashi, kun ji Asa Ayariga, shi kuma ya zo ya sa bakin shi ciki. Ba komai ba ne. Abokina ne, muna fira, firan me muke yi? Yanda da ci gaba da kasa, especially kishin zangon da ke cikin. In ka ji magana Ayariga, ending shi, wai ina duba yanda da ya bani Saglemi in iya in deliver ma Ghanaians. To, ina da wani dan wana Yabuwa Jallo, diyan Jallo wani, kullum shi ke faɗi wai ce, "Chairman, in mutum ya mutu, shi da ya karya kansa." Ina da rai, ban mutu ba. Waɗanda na kira maka sunan sun ga duka suna da rai, ba su mutu ba. Ni da su ba mu taɓa maganar siyasa ba. No, ni na wani business, yanda da ya create business, yanda zangonnin mu da su ci gaba. Shine most important thing da ni nake tunanin shi. Amma maganganu da ya zo, na yi koyo ababe da yawa ciki. Kuma gaskiya ne, Yau ni ba dan siyasa ba ne, amma Allah kaɗai ya san abin da zai zama gobe. Maybe gobe na yanzu zama shugaban kasa. Ba abin da Allah zai yi. Allah shi ne Gafurur Rahim. Ba abin da zai yi. Shi yasa a wanga lokaci masoyai da suka fito na NPP, na NDC, youth da manyan da ke cikin community baki guda, ina son gode musu. Godiya nake so yi musu. Na ga soyayyar da aka gwada mini, kuma ban disappoint kowa. Yau ni ba dan siyasa ba ne, amma aikin da nake yin cikin community na continue. As a businessman, as a philanthropist, na continue make sure kamar aikin da nake yin na.
A ƙarshe ya kara da cewa ba zai tsaya takara ba, ko da yake wasu damarmaki sun buɗe masa a halin yanzu domin ya kara taimakawa ƙasar Ghana da mazabarsa ta Ayawaso ta Arewa, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
As a youth ambassador, in na samu platform, abin da nake faɗi wani, education should not be limited in the classroom alone. Education is very, very important. Sakaran jiya Abdulsalam Daru ya turo mini waɗansu documents. 2017 muke yin 10 years anniversary. Na gani over 5,000 exercise books ya fito cikin office ga, yana nan, ba wai magana ba ne, videos shi duka na nan, na iya tura muku, muka bayar. Ba mu samu education in a higher level ba, amma kadan da muka samu shi ya bar ka gan kamar muna inda muke ga. Yau akwai TVET, ko da baka samu ka je school sosai ba, ka je ka nemi skills. Yana da very important. In kana da aikin hannunka yau, ko baka je school, ka je, ke dai ka iya ka read, ka zana wani abu, ka iya ka zana sunanka, aka tambaye ka wani abu, ka iya ka answer. Alhamdulillah, shi ka nemi aikin hannu. Ba wanda Allah ya halicce shi bai ba shi wani abu jikin shi ba. So that is the key thing. Ka tambaye kanka, ke Allah ya halicce kan ga, wani abu ne naka? Ni na san kamar Allah ya gwada mini kamar ni businessman ne. Shi sa nake pursue wannan career. Ke kuma, maybe ke kuma journalist ne. A'a, ni kuma wallahi abinci na iya dafa. Shi ka pursue career ka. Akwai wani chef da ake biyan shi millions of dollars, ba wani aiki. Iyayenmu, yayaninmu, kanninmu, maza da mata, kowa ya pursue career shi, kar ka bar wani ya discouraging ka. Ce kamar, a wanga ina ya fito, me dai yayi? You have to be talking to yourself. Ya kamata ka sanin kanka. Sannan kuma mu yi ta duban waɗanda suka ci gabanmu, mu yi kwaikwayo da su. With waɗanga, wallahi, you can become a better person. Shi sa matasa, message da nake da shi ne, ku yi hankuri da ni. Ku kara yin hankuri, ku kara yin hankuri. Amma yanzu dan zama da ku sosai. Mu kawo development community, mu kawo ababe da yawa da zai amfanar da mutane. Muka zo muka zama guda. Abin da damu ya mu yi cikin zangonninmu, ba Ayawaso focus da ni nake zama nan ga, ba Ayawaso North ba, a'a, a'a. Zangon da ke Ghana duka, hali beyond Ghana. Abin da damu ya mu yi, mu make sure kamar talauci, education, mu create jobs da ababen da damu yi duka. Mu kuma mu ya mu push, mu san yadda za mu yi mu kai wurin.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Nima.
Za mu tsallaka ƙasar Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta na Najeriya, ko INEC a taƙaice, ta sanar da ɗage zaɓen gwamnoni da na majalisun jihohi daga ranar Asabar 11 ga watan Maris zuwa 18 ga watan Maris. Sanarwar ta biyo bayan wani taron masu ruwa da tsaki kan harkokin siyasar ƙasar. Wakilinmu Anas Ramadan na ɗauke da ci gaban rahoton.
Wannan na zuwa ne bayan wata kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta amince da buƙatar hukumar zaɓen ƙasar da ta sake daidaita na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS, wadda aka yi amfani da ita a zaɓen da ya gabata a ranar 25 ga watan Fabrairu. Tashar Gaskiya TV ta ji ra'ayin wasu jama'ar ƙasar kan yadda suka ji game da ɗage zaɓen.
daga ranar Asabar 11 ga watan Maris zuwa 18 ga watan Maris.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka ɗaga zaɓe a daren jiya sakamakon wasu dalilai, to yana da kyau daman su dalilan da hukumar zaɓe ta bayar suna da inganci da kuma dalilin da ya kamata a ce an ɗaga zaɓen, musamman ƙorafi da ake akan ita na'ura da take tantance 'yan zaɓe, wato BVAS, da kuma wasu dalilai. So muna ganin cewa Allah ya sa wannan ɗaga da aka yi ta zama alkhairi, kuma muna ta tuntuɓa, muna ta gaya wa mutane cewa kar wannan dalili ya kashe musu gwiwa su cewa ba su fito su yi zaɓe ba. Kuma hukumar zaɓe irin ra'ayin da ta bayar, to muna sa ran cewa in dai haka ne, to ci gaba ne a zaɓen da za a gabatar na sati mai zuwa in Allah yadda. Kuma kwana 7 ba na jin zai zama kamar wani abu mai nisa, tunda insha Allah kamar gobe ne da yardar Allah.
Magana gaskiya, ɗaga zaɓe da aka yi an takura mutane, takura ta matuƙa kuwa. Na farko, akwai wanda suka taso daga nesa saboda tsoron rigingimu, suna wasu jihohin suna neman kuɗin, sun taso sun dawo gida. Akwai kuma waɗanda suke a cikin gida suke suna sana'o'insu, saboda tsoron abin da kaje ya zo duk sun rufe wajen sana'arsu, babu wannan. Kai, hatta wannan magana da ake ta cash, kuɗin cash ɗin nan yanzu ka lura da kyau, rashi saboda 'yan siyasa suna karɓar kuɗaɗen daga hannun mutane suna ɓoye su don su amfani da su a wajen zaɓe, ya sa kuɗi ya yi ƙaranci a gari. To wannan ɗaga zaɓen da aka yi zai sa kuɗin su ƙara karanta kamun wannan sati guda ɗayan da aka zo na zaɓen.
A dangane da ɗaga zaɓe da aka yi, alhamdulillahi, muna da shirye-shirye da dama da muka akan za mu je gida a waye da shirirrika da muka da dama akan za mu tafi gida. Saboda issue ɗin zaɓe mun dakatar da komai, kasuwancinmu da kuma duk wasu abubuwa da suka danganci wanda za mu yi a gida. Dalilin mu je mu yi zaɓe sannan mu dawo mu ci gaba akan kari. To kuma an zo an ce an ɗaga zaɓe. Hasali ba mu san ma ya za mu da ragowar mutane ba.
Barista Haruna Sale lauya ne mai zaman kansa, ya ce doka ta ba wa hukumar ta INEC damar ɗage zaɓen idan har aka sami wata tangarɗa.
Dangane da maganar cewa ko hukumar zaɓe ta Najeriya, wato INEC, tana da ikon da za ta iya ɗaga zaɓe kamar yadda ya faru a kwanakin nan cewa ta fitar da sanarwa cewa ta ɗaga zaɓen da za a gudanar na gwamnoni a duka faɗin jihohi da suke a wannan ƙasa ta Najeriya. Lallai idan muka yi duba da dokar da ta kafa ita kanta INEC ɗin, wato Electoral Act wanda yake na shekara ta 2022, musamman in muka duba ɓangare na 4 sashi na 24 na wannan doka ta Electoral Act, za mu ga cewa lallai INEC, ita wannan doka ta ba wa INEC dama ta ɗaga ko jinkirta ko canja lokacin gudanar da zaɓe idan an samu wani yanayi na tsaro ko barazana, ko kuma idan wata annoba ta samu a wannan lokacin, ko kuma an samu wani yanayi wanda kwata-kwata zaɓen ba zai iya afkuwa ba a cikin wannan lokaci da aka ɗauka. To gaskiya tana da wannan damar. Idan muka duba takardar sanarwar da suka fitar.
Barista ya ƙara da cewa ya kamata hukumar ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ba a sake fuskantar matsalolin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata ba. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
Duk ranar 8 ga watan Maris, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware shi domin bikin Ranar Mata ta Duniya, domin duba batutuwa da suka shafi matsalolin mata da yadda za a magance su. Taken ranar a bana shine samar da ƙirƙira da fasahar zamani ga mata. Wakiliyarmu Baraka Bashir ta haɗa mana rahoto kan hakan. Ga rahoton nata.
Mata na fuskantar matsaloli na tsangwama, matsalolin rashin daidaito, rashin damuwa da su a harkokin ci gaba na ƙasa da sauransu. Ci gaban zamani na daga cikin ci gaban da mata ke buƙata domin bunƙasa rayuwarsu da shiga sahun tafiyar da ci gaban ƙasashensu. Hajiya Hajara Ruma, shugabar mata masu dogaro da kai a kasuwar Dawanau, ta bayyana yadda suke tsayawa kan ƙafafunsu.
Maza kamfani sama da guda 10 suna zuwa su ce a ba su mata. Muna ba da mata sama da 200 su yi aikin kamfanin kashu, kamfanin gyaɗa, kamfanin citta, kamfanin riɗi, biya 200.
Duk buhu ana biya 300 buhu. Akwai aikin 150, akwai aikin 300, akwai aikin 400.
Shugaban kungiyar One Network, kungiya da ke tallafawa mata a fannin lafiya da ilimi, kuma malama a Jami'ar Derby da ke London, Dr. Rukayya Muhammad ta bayyana cewa kamata ya yi mata su koyi fasahan zamani.
Ranar Mata ta Duniya biki ce wacce take ƙara ƙarfafa alkawarin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma a ƙasashe da dama akan ƙalubalen da ke ingiza rayuwar mata, imma ɓangaren iliminta, lafiyarta, ko kuma kawo daidaito tsakanin mata da maza akan neman 'yanci da dai sauransu. A arewacin Najeriya mun dai san akwai matsaloli da yawa da ke shafar rayuwar mace. Misali wajen lafiyarta, wato zuwa asibiti ko kuma samun magani. A'a, zuwa asibiti ma da wuri wani lokaci wani sa'i yana wahala, har ya zamana cuta, ciwo ta cije, ya kasance an rasa rayuwa. To a Inspire One Network muna ƙara faɗakar da kawunan mata har da maza da su duba maudu'in ranar nan, ba ma don ranar nan kawai ba, a ko da yaushe. Maza su tsaya wa mata, su jajirce musu, mata su koyi ilimi, su koyi su samu aikin hannu wanda za su iya tallafa ma kansu, su tallafa ma iyalinsu. Sannan kuma kar a manta, lafiyar mace lafiyar al'umma ce gaba ɗaya.
Shi ma takwarata Dr. Muhammad Adamu da ke Jami'ar Bauchi ya ce.
To amma a Najeriya alƙaluma ya nuna cewa kashi 16 ne kawai na mata suke karantan ilimin na'ura mai kwakwalwa, kuma yawancinsu ba 'yan arewa ba ne. Sannan kuma kashi 26 ne na wannan mata suke aiki a tech companies, wanda su ma yawancinsu ba 'yan arewa ba ne. Kuma wannan tech companies a duniya yanzu gaba ɗaya su suka fi biya a ko'ina. So wannan saboda haka ne muke mu a Inspire One Network, saboda wannan rana na International Women's Day, muke so mu jawo hankalin mata su ba da more emphasis akan karantar ilimin na'ura mai kwakwalwa, saboda ko daga gida, ba lallai sai ka je office ka yi aiki ba. Sometimes ma ba sai ka ma yi aiki da wani kamfani ba, kai da kanka zaka iya zama independent, ka developing software, wato manhaja, ka creating abubuwa daban-daban wanda mutane za su saye shi kana daga gida, sannan kuma a biya ka biya mai tsoka. In kuma aikin ne ma, kamfani za ta iya ɗaukan ka aiki, ka yi aiki remotely, wato daga gida, a biya ka kuma biya mai tsoka. To me yafi wannan? So saboda haka ne muke kira ga mata na arewa su ba da emphasis more on ilimin na'ura mai kwakwalwa a wannan karni da muke ciki.
Daga ƙarshe sun ce lokaci ya yi da mata za su koyi fasahohin zamani domin magance matsalolin 'yan uwansu mata. Baraka Bashir, Gaskiya Plus, daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.